أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alal haƙiƙa, kamar kullum a koda yaushe munasaba takan sa mu tattauna akan wasu matsaloli, musamman wanda ya shafi addinin Musulunci, domin wayar da kan al'umma da ba da kariya ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ka ji mun ce, to lallai dalilin faɗin mu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To alal haƙiƙa, kamar yadda yan uwa kuka ga wannan karatu da sanarwar yin sa a daidai wannan rana na ranar Juma'a, nawa ga wata yau? 15 ko ga watan 1 2021, sai kuma watan Musulunci na Allah a cikinmu ba mu riƙe ba, nawa ne yau? 25 ko ga watan Musulunci, a dukkanin saɓanin da ake ciki. To alal haƙiƙa wannan rana, rana na Juma'a, rana mai girma, ranar da Ubangiji Maɗaukin Sarki yake fifita wannan rana. Akwai abubuwa masu muhimmanci, musamman wannan karatu da muka shirya wanda muka yi mata suna da ƙalubale zuwa ga Kabiru Gombe, wanda an fi saninsa da Malam Kabiru Haruna Gombe, wanda yake wa'azi a wajaje daban-daban akan mimbarin Izala. To wannan malami, kamar yadda al'adanmu a wannan makaranta mun faɗa, idan matsala ta addini ta taso akan kawo tambaya, wata kuma ‘yan uwa sukan tuntuɓe mu su ji me za mu ce. To ya yi jawabi, ‘yan uwa da yawa suna ta turo mini, wanda ya yi a kan shugaban halitta Annabi Muhammadu. Wannan jawabi maganganu ne wanda babu ilimi a cikinsu, to wanda na kau da kai, magana ya yi ya shafi alfarma Annabi Muhammadu. Kuma da ya yi jawabin sai yake cewa ya yi sa ne kai tsaye ga shehunan ɗarikan Tijjaniya, wanda wannan abubuwan yake bani mamaki yanda wasu suka mai da Annabi Muhammadu abu mai sauƙi, har ta kai ga cewa mu 'yan ɗarikan Tijjaniya yanzu wasu ma suna mai da annabi namu ne. Idan za su soki manzo Allah kawai a matsayin mutum musulmi, amma zai soki manzo Allah sai ya ce wai yayi ne don 'yan ɗarikan Tijjaniya su ji zafin wannan abun. To wannan lamari abu ne mai muni wanda jama'a suka ɗauki irin wannan ɗabi'a na ganin cewa manzan Allah na wasu ne. To amma alhamdulillah mu mun karɓa Annabi Muhammadu namu ne. Wannan jawabi da yayi, kamar yadda yake jama'a sun sani, ba mu cika saba magana a kansa ba, saboda har ga Allah hanyarsa daban da namu, mun yi gabar yayi kudu, ta yanda usulubi wajen da'awa da kansa da yanda yake ɗauko maudu'ai yake tattaunawa ba hanyar karatunmu ba ne ba. Mun sani al'adanmu a dukkanin karatu da za mu yi, muka yi ƙoƙari mu lazamci maudu'i, muka yi ƙoƙari mu yi adalci, muka yi ƙoƙari kuma mu faɗi gaskiya komin ƙanƙantan wannan mutumin da muke magana a kansa. Za mu iya ƙoƙari mu ga mun faɗa mai gaskiya, za mu iya ƙoƙari kuma mu faɗi gaskiya a kansa. To amma shi kuma sananne ne, babban usulubinsa shine yin ƙarya domin ya jawo hankalin mutane. Irin ƙarairayi suna nan da yawa, abin da ya shafi haƙƙin Annabi Muhammadu, abin da ya shafi haƙƙin bayin Allah, abin da ya shafi haƙƙin sahabban manzo Allah, waliyan Allah, da kuma mutane ma na mutanen ammawa na gari, a yi ƙarya kawai domin a yi ihu ko a yi ele ko kuma a kafirta musulmi. To alal haƙiƙa wannan audio ko in ce bidiyo na jima da ganin sa ne kusan wata 5. To amma a wannan kwanan dan ko in ce wannan satin, mutanen da suka turo mun su babu adadi, tun ina kau da kai akan maganar, duk da ya shafi kimar manzo Allah. Kamar yadda muka faɗa, da a ce Kabiru Gombe wannan maganan da yayi bai shafi Annabi Muhammadu ba, a ce wani ne daga cikin shehunan mu ya taɓa, wallahi ko kallon maganan ba zan ba, domin alhalinsa ne in dai ya zagi shehunai ne, wannan ɗabi'arsa ce. Kuma mutum a ɗabi'arsa me za a canza shi? Ba dalili yake nema ba, kuma ba da dalili yake taɓa su ba, ba da karatu yake yi ba, abin da yake kowa zai iya yi. To wannan kaga ba buƙatar mu mai magana a kai. To amma da ya zamo wato farcensa ya kai ya sosi ya kankari wani alfarma daga cikin alfarman manzo Allah, wannan yasa za mu ɗan sa mai wato full stop domin ya gane ya zo kan jallayi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To alal haƙiƙa jawabin da yayi Ya shafi martaban Annabi Muhammadu. Kamar yadda kowa ya sani, ba mu cika yin magana a wannan waje ba tare da mun kawo mutum ya faɗi magana daga bakinsa, kowa da kowa ya ji, ya ji abin da ya faɗa. Abin da ya magana, ya yi magana ne yana jayayya da Allah akan girman da Allah ya ba wa Annabi Muhammadu. Yana nuna kamar zai nuna wa Allah gyara, sannan in Allah ya yi haka shi bai yadda ba. Amma za mu ji daga bakinsa da irin abubuwan da ya faɗa. Shi yasa wannan karatu, 'yan uwa da suke saurara ta, na yi shimfiɗa mai ɗan tsayi domin irin bambancin tafiyar mu da bambancin karatun. Kar wani ya zaci wai raddi da a ba raddi za mu yi ba, ba za mu yi raddi wa Kabir Gombe ba. Abin da ake nufi raddi shine ka mayar wa mutum da maganganun da ya faɗa. Na farko, ba karatu ba, balle mu ce za mu yi karatu mai raddi. Na biyu, jawabin da ya yi ba ilimi ya zo da shi ba. Misali, ka ce hadisi kaza Allah ya ce, in ya ja ayan Qur'ani ma sai ce shi a ganinsa kai wannan haka ne, shi kaza ne. To kaga wannan in na mai raddi, ni ma kaga nan zo na ce a gani na kaza ne, ko ba haka ba? Sannan a usulubi mun sani shi bai saba karatu a ko ina ba sai a cikin gidansa. To kaga wannan ba zai yi mu ce za mu mai raddi ba. Iyakan abin da za mu ce shine ya yi bayani, za mu masa ƙalubale ne a gare shi. Sannan bayan ƙalubale ne wannan karatun da za mu aika masa, sannan za ta zamto kuma izina a gare shi na sanya cewa wannan zamani ta canza da irin zamanin da yake zato. Zamani ne na dalili, ba zamani ba ne na shati faɗi. In ka saba shati faɗi, to akwai gonar da kar ka zo kana shati faɗi. Insha Allahu akwai wa'inda za su zo su wato bayyana maka abin da yake gaskiya, su haska ma fitila cikin rana. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bari mu ji jawabin da yake akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin nan mu zo mu fara ba da amsa. Na'am.
وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا
Yawa ka zo.
وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Wai tambaya nan gurin da aka ce wa ma anzalna ala abdina, akan wa ake magana? Akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda za a ba Annabi daraja, da bawan Allah ake kiran shi. Wannan ya rage wa Annabi daraja? Bai rage wa Annabi daraja ba. Duk duniya ba mai daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mutane babu kamar shi, a aljanu babu kamar shi, a mala'ikun Allah babu kamar shi. Duk halitta Allah ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a tara mu duk taron masallacin nan, ba mu kai darajar yatsa ɗaya na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma ya kai Allah? Ya san abin da Allah ya sani duka? Bai sani ba. Duk abin da kaga ya sani, wa ya sanar da shi? Allah shine wanda ya sanar da shi. Kenan wane ne masanin gaibi? Allah ne masanin gaibi. Alaramma, ka je Suratul Arafi. Allah ya faɗa wa Annabi wata magana ya gaya wa mutanen duniya, kuma ya gaya musu. Yace: "Qul la amliku li nafsi."
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ya ce: "Kul", ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah." Bai iya mallaka wa kaina amfani ko in ture wa kaina cutarwa sai abin da Allah ya ga dama. Allah ya ce Annabi ya gaya wa mutanen duniya. Annabi ya faɗa ko bai faɗa ba? Annabi ya ce: "Walau kuntu a'lamul ghaiba", da a ce na san gaibi, ina da ilimin gaibi, lastaksartu min alkhairi, da na ƙara wa kaina alkhairi, wa ma masani su, da kuma wata cuta dai ba ta isa ta shafe ni ba. Yau in ka san ka bi wannan hanyar, mai mashin zai ture ka ko wani dan golf, ba sai ka fasa ba ka sake hanya? To amma da yake baka sani ba fa, sai ka je ta rutsa da kai. Akwai mutumin da zai zo airport, yana so zai shiga jirgi, a ce jirgi ya cika, ya lallabi wani ya ƙara mai kuɗi, ya sayar masa da tiket don sauri yake yi ya shiga jirgin, jirgin ya kuli kuli rake a sararin samaniya. Ya saya wa kansa tiket na tafiya lahira bai sani ba. Yau da ya sani jirgin zai accident a hanya, ko ya biya ba sai ya fasa ya karɓi kuɗin shi ba? In aka ce ba za a ba shi kuɗin ba ma, ya ce na yafe muku, a zauna lafiya, bai fi mashi sauƙi ba? To amma saboda bai yi ba, bai sani ba.
Na'am. Kamar yadda yan uwa muka saurare shi, muka gansa da kanmu, Mun ji jawabin da yake yi. Na faɗa akan martaban Annabi Muhammadu ne, ina ƙara nanatawa, wanda na san da a ce martaban Maulanmu Shehu Tijjani ya taɓa, ko kuma jagororinmu na sufaye sai a Ƙadir Jilani, al'imamu Shazili, al'imamu Dasuki, al'imamu Kansusi, Sanusi, dukkanin shehunanmu wanda suke da ɗariƙu, in aka ce su ya taɓa, ko a jikina ni na san a yanzu dai a wannan marhalar da muke markabin kariya ga janibin Annabi Muhammadu. Mun sani wannan lokaci ne da mun fuskanci wani irin barazana a cikin addinin Musulunci. Wasu sun fito da sunan ɗariƙar Tijjaniya suna neman su rusa tafiya ta Shehu Tijjani. Wani tafiya ne ta Shehu Tijjani? Shine tafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar da aka ɗaurar da mutane na su tsara tafiyar su kan bin Annabi Muhammadu. Wasu suka fito da sunan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, suke neman kafirtar da musulmi, musulmi ya zama kafiri, ta yadda za su hana shi yin sallah, yin azumi, yin zakka, yin aikin hajji, karatun Alkur'ani, da ma hana shi ganin kiman dukkanin waliyan Allah. Ƙarshe mutum ya koma ƙara rayuwansa a lalaci da shaye-shaye, wanda wannan ba shine karantar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wasu kuma suka fito da sunan ɗariƙar Tijaniya suka fake suna zagin sahabbai, suna kafirta su, wanda mun faɗi hukuncin mai kafirta sahabbai. In ya ayyana ya kafirta, shi ma Ƙur'ani ya tabbatar da cewa kafiri ne, domin wannan ya bar jama'a, ya bar abin da ayoyi suka zamo sun kusan yi tawaturi wajen tsarkake sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ke gaya mana: yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, da wasu jawabai ayoyi wanda Allah ya faɗa mana: walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To irin wa'annan ayoyi suna nan. To wasu kuma sun fito ne da sunan ɗariƙun sufaye domin su rusa manzan Allah. Misali da a wadda take ta girma a Kano, wanda akan zo da jawabai munana a jingina wa shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wai a ce Annabi Muhammadu sallama wai ya zama maudu'in tattaunawa, yadda za ana magana akan Annabi Muhammadu da iyalansa, ana gaya wa manzo Allah maganganun da ɗan tasha ba iya gaya masa, kuma sun fake da sunan ɗariƙu. Wasu kuma sun zo irin wannan tafiya na wahabiyanci, wanda za su burinsu su kafirta musulmi, yadda za a halatta yanka dukkanin musulmi, ya zama jinin musulmi jinin banza ne. Sun rusa insaniya, humanity da ɗan adam, sun rusa tsarin halittar da Allah ya gaba ɗaya sun rusa. To idan har akan wannan ne yau muna cikin yaƙi da wa'innan, yau kawai sai wani ya fito wai shi ya zaro takobi ya juya yana cewa zai kai hari wa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ai abin da nake gani, musamman irin Kabiru Gombe, dama ya saba, ni ba abun kula ba ne a gona. To amma da ya zamo an kai gacin da in an taba ba mu yin shiru, shine Annabi Muhammadu. In ka taba a wannan wajen zaka gane zafin mu, zaka gane cewa lallai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ya haife mu, domin abin da ya koyar da mu kare hakkin Annabi Muhammadu da kare kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau wannan jawabi kowa ya ji, magana ne yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma irin na rainin wayo, kaman Annabi sallallahu alaihi wasallama kamai da shi da ka raina ma ma'aiki, ka raina mu masoya Annabi Muhammadu ma, ka raina mana wayo. An ce a Annabi Muhammadu lallai ana maganan abdin iza sallah. Eh, Annabi Muhammadu bawan Allah ne sosai, bawan Allah ne. Wa mimma zadani taraban wa tihan wa kittu li akhmusi ata surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. In an ce bawan Allah, bawa ne, mukami ne mafi girma. Idza qulta Abdullahi sayyidu halqihi fa qul fihi ma kashi'ta la takshash al-itra. In dai zaka kira shi bawan Allah, ka kura mukami. Abdan iza salla wa annahu lamma kama Abdullah. Duk bayani in an ce abdu, Annabi Muhammadu ne. Iya mukamin manzon Allah a wajen Allah bai wuce bawa ba. Amma kuma bawa ai ba kamar kowa ba, ba yanda kake magana akan Annabi Muhammadu yanda kaga dama ba. Da yayi magana sai ce lallai manzo Allah ya fi mu, bawan Allah ne, amma babu kamansa. Dukkanin mu an tara masallacin nan ba farcen manzo Allah ba. Wannan kalimatu haqqin, mun yadda da wannan magana, Allah saka ma da alkhairi da wannan kalmar. To amma kalma da ta biyo baya shine sai ya ce to amma magana akan ilimi na manzon Allah, ilimin gaibu, a nan za ka gane kuma ya bambanta manzo Allah ya da Annabi Muhammadu irinsa, tunda ya fara misali da mutane, ai in an ce kaza yanzu kamar kai ne, yaya za ka yi kaza, kamar wani mutum ne, ya za ka yi kaza, nan ma sai yi ƙarya. Misali manzo Allah sallama da kace ba bawa ba ne, ba kamar kowa ba ne, afwan, bawa ne amma ba kamar kowa ba. To jawabi da ya biyo baya sai yake cewa ai Allah subhanahu wataala yanzu yana nuna cewa duk abin da Allah ya sani Annabi ya sani. Aka ce a'a, mu ma mun ce a'a, ba duk abin da Allah ya sani ba ne Annabi Muhammad ya sani. Sai ya ce to ai cewa da ake manzo Allah san gaibu, Wannan ƙarya ne. Me ya dalili? Ga ayoyin Qur'ani da ya jawo, ya kawo aya daga cikin ayoyi wanda Allah subhanahu wataala yake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Aka saka alaramma mai zaƙin baki ya ja Qur'anin nan. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya saka wa aramma da alkhairi. Faɗin Allah subhanahu wataala: "Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun." Ayar da take cikin Suratul A'raf, wanda Allah ya ce: "Ya Rasulullahi, ka gaya musu, da na san gaibu, sani na gaibu, gaibu mutlaki, da na yawaita yin aikin alkhairi. Lastaksartu min alkhairi, da na yawaita aikin alkhairi." A fassara wa mutane su ji. Wa ma massani su, da mummunan aiki bai safe ni ba. In ana to, amma in muku bayani maganan bayan an karar da shi kenan. Waye ni? Bashirin me yin albishir da abin da ba ku san shi ba, wa nazirin me yin gargaɗi da abin da ba ku gan shi ba. Bashir zai yi albishir ne da abin da yake gaban ku wanda ba ku gani ba. Nazir da yi gargaɗi da abin da yake gaban ku wanda ba ku gani ba. Me gaibun? Ai an yi ma bayani. To a nan ayar da ta yi bayani, sai shi ya ɗauka ya mata fassaran gwani, ma'ana irin shi ne gwani, alhakimu kenan, na san komai ni dan fassara. Bai koma ga malamai ya ce musu to ga abin da malamai suka fassara kan wannan ayan ba, babu. Kawai ya hau bayani. Kun ga wannan ai ba annabi bai san gaibu ba ne, wannan kaza ne. Wanda yake korewa manzo Allah sanin gaibu ya karyata cewa Annabi Muhammad bai san Allah ba. Na farko kenan. In uwa su san wani abu, in ka ce annabi bai san gaibu ba kwata kwata, ka ce Annabi Muhammad bai san Allah ba. Me hujja? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ka ce Annabi Muhammad bai san gaibu ba. In ka ce bai san gaibu ma'ana bai san Allah ba. Ka ce bai san gaibu ba ma'ana bai san aljanna ba, faɗa kawai yake a bakinsa. In ka ce bai san gaibu ba, bai ga wuta ba, labari yake ba ku, shi ma jita jita ne. Bai san gaibu bai ga mala'iku ba. Bai san gaibu bai san da ai tashin kiyama ne yaqini kamar yadda Annabi Muhammad yake bayani ba. To wannan maganar mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce Annabi Muhammad bai san gaibu ba, bayani za ka yi. Ƴan uwa, menene gaibu tukunna? Kafin mu je magana akan gaibun tukun, mecece gaibu? Malamai sun yi magana akan gaibu, musamman na ɗauki magana wanda ya fi burge ni na al'allama Ahmad ibn Muhammad ibn Ali al-Fayyumi al-Muqri, yi bayani akan in an ce gaibu, wannan kalma na gaibu kalma ce wanda ana nufin ta gaba shi, abin da ya buya maka shi ake nufi da mene? Gaibu. Yajibu ghaiban wa ghaibatan wa giyaban wa guyuban wa magiban. Wannan shine yadda da aka yi tasrifin kalmar gaibu. Ya fake, yana fakewa, fakewa, kaza kaza. Wannan kalman a Larabci kenan. To idan an ce gaba, abu ya buya, shine abin da ake nufi ba'uda, abin da yake nesa. To me yake nesa? Manzo Allah sallama ya sa abin da ke nesa. Annabi yana ba mu labarin yadda za ta tashi kiyama, har ma ga yadda zai ceto, an yi kaza, an yi kaza. Gaibu ne ko kuma kana gaya mun yanzu ake yi? Manzo Allah ya ba da labarin yadda za su zo, wasu mutane za su zo masu dangalallin wando, masu sake gemu, masu karanta Qur'ani bai wuce wuya ba. Wannan ba gaibu ba ne?
Gaibu ne.
Ko kuma ilimi ne? Gaibu ne, amma kuma ilimi ne. Sannan Annabi sallallahu ya gaya mana yadda Allah subhanahu wataala yake, shine mahaliccin mu, yadda aka halicci dan adam, yadda aka kaza. Wannan ba gaibu ne? Gaibu ne. Allah da zai tabbatar mana. Ƴan uwa da suke bi na su yi haƙuri, karatu ne nake so in bayar, ba raddi ba. A karatu ne zami, domin shi da yayi karatu da raddi zami, amma wannan karatu yayi, mu ma karatu zami. Ai magana yayi, mu kuma zami karatu insha Allah. To abin da nake magana shine, idan an ce gaibu, jam'in gaibu shine guyyabun ko kuma giyabun. Abin da yake gaibu sai a ce wannan fakakku sun buya, wa'annan giyabat wanda suke boyayyu. Shine misalin sai da ake jam'in rukka, raki sai a ce rukka, ga'ib sai a ce guyab, sahib sai a ce sahab, sai a ce duka irin wannan yana jam'i ne irin na gaibu. Shi yasa a ka'ida na malamai wanda suka san larabcin, an ce al-gaibu shine ma gaba anka, abin da ya buya maka baka iya idrakin sa ba. Duk abin da kaga baka ganin shi yanzu sunansa mene? Gaibu, yan uwa. To shikenan, tunda mun gane wannan shine gaibu, shi yasa da Allah ya tashi nuna mana jam'in ta, sai Allah yake ce mana shine al-allamul ghuyub. Wato Allah ya ce shine allamul ghuyub, masanin abin da yake fakekke, dukkanin abin da ya buya Allah ya tattara sanin sa. To a wajen malamai, idan an ce algaibu shine abin da ake nufi khilafu shahada, duk abin da ba a ganin sa, unseen, abin da ba a gani shine mene? Shine gaibu. Amma abin da suke nufi da istilahi, duk abin da mutum ya gagara riskan wannan abun, sawa'un kana muhassilan fil qulubi am ghairu muhassal. Shin wannan abun zuciyanka ka taba tunaninsa, ko kuma a zuciyanka baka taba tunaninsa ba, sunansa mene? Gaibu. Kowane irin abu ne, in ka yi tunaninsa a zuciya ko baka yi tunaninsa ba, sunansa gaibu. Ka gansa ko baka gansa ba, sunansa gaibu. To wannan shine gaibu. To idan muka ɗauki ma'anar wannan shine gaibu, abin da ke aljihuna fa gaibu ne. Yanzu da dan ce dan uwa menene aljihuna, kai baka san menene aljihuna ba, wannan abin da ke aljihuna din gaibu ne. Da zan ce maka menene abin da ke cikin ɗaki na, baka san me ke cikin ɗaki na ba, gaibu ne.
Ku da kuke tare da ni a wannan wajen, mai kallo na shi yanzu a wajensa ku gaibu ne, dan bai sai ce wani da wani ba ne, domin kun buya masa. Ni yanzu na ce in fasa me a cikin wayan nan a matsayin na wanda ban makanike ba, ban karanta ba, ban san me ba, la'alla abin da na sani dan kaɗan ne na gaggani. To in an tambaye ni, ni abu na gaibu ne, ma'ana duk abin da ya buya maka sunan wannan abin gaibu. To yaya za mu yi mu gane mu gaskata maganan Allah? Idan muka bar wannan a haka kawai, sai muka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, to fa za mu yi ƙarya. Domin matsalar shine an ce abin aljihu na gaibu ne, ni kuma na san me ke ciki. Maganan Allah ta fita bata fita ba, sai an yi bayani. An ce mun duk abin da wani in kai baka gani ba gaibu ne, sai aka abin da ke cikin ɗaki na gaibu ne, in na je na gani ni na san abin da ke ciki. Ashe kaga wannan me gaibu? Sai malamai musamman Wahabiyawa suka tafi akan cewa gaibu aka su kashi biyu: akwai algaibun nisbi, akwai algaibu an-nisbi, akwai kuma algaibu al-mutlaq. Gaibun nisbi shine gaibun da ni a guna ba gaibu ba ne, amma ka abun ka gaibu ne. Misali yanzu abin da ke aljihuna ni na sani, in ma babu ni na sani, kai yanzu baka sani ba. Saka a guna ba gaibu ba ne don na san me ke a cikin aljihuna, kai kuma a gunka gaibu ne. Me suna wannan? Algaibun nisbi. Algaibul mutlaq kuma shine gaibun da ni da kai da kowa ba mu sani ba. Misali yanzu a ce mana me ne ke can cikin sararin saman saman farko, dukkaninmu ba mu je ba mu gani ba, ba mu sani ba. Da ni da kai da dukkaninmu ba mu sani ba. Menene zai faru gobe ba mu sani ba. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya tashi bayani akan ya bambanta maka algaibun nisbi da algaibul mutlaq, Allah subhanahu wataala sai ya yi mana bayani, yana faɗi a cikin suratul Luqman. Allah yana ce mana inna Allah indahu ilmu sa'a, lalle tashin kiyama yana wajen Allah. Shi yasa manzo Allah a hadisi na sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, sayyidina Abdullah ibn Umar, manzo Allah ya bayanin cewa lalle gaibu kashi biyar ne. Wannan ayan ne kuma annabi ya fassara. Na farko shi inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Allah ya ga mana cewa Allah yana da ilimi na tashin kiyama ɗin nan guda biyar. Ilmu sa'a ɗin nan, na farko tashin kiyama, na biyu saukar ruwa baka san yaushe za a yi ba, na uku yaushe za a haihu mutum bai sani ba, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, mutum bai san me gobe zai faru ba, sannan kuma wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, mutum bai san a wani gari zai mutu ba. Wannan abubuwa ne guda biyar. Manzo Allah ya ce mafatihul ghaib al khamsa, abubuwa guda biyar na sanin gaibu wanda Allah shi kadai ya tasirantu da sanin wa'annan abubuwa. Wannan gaibu ne, yana daga cikin gaibu mafi girma a cikin gaibobi, duk da akwai gaibu wanda shi ma da mu zo bayanin sa in dai lokaci ya ba mu dama. To abin da yasa na yi bayanin wannan, mai sauraro na ya san menene gaibu kafin ai magana akan gaibu, domin ana ba da abun a duguzum ne. In an ce maka akwai annabi bai san gaibu, kawai ka tafi aka, kuma kai kana ikirarin ka san wani gaibun. Tunda yanzu da aka ana cewa Allah musul ne da kai ka san me nake yi. Kawai misali da mutum yana ganin ka ya ce maka, a ai malam jiya ka ci dan wake da safe, ka sha zoɓo, sannan a zoɓo ma da ka sha ka rage, yarka ta zo ta zubar, wanan ka an yi kaza, kuɗin ka kayar ne da ka ce a wannan boka ne aka yi ya sani. Ma'ana kai ma a gurin ka gaibu ne kenan, ka san cewa wannan gaibu ne. To kai aka yi ka sani? A nan wanda ya gaya ma ka yi mamakin sa dan ya faɗi gaibu, kai ya aka yi ka sani? Ashe ba shi ne gaibun da Allah yake magana ba. To kuma in kace dukkanin gaibu ne ake nufin ba wanda ya sani sai Allah, kai ƙarya. Domin ya aka yi kai ma ka san wannan algaibun nisbi? Duk malamai sun yi ijma'i wannan kowa yana iya sanin sa, domin ka san abin da ke cikin gidanka, ka san abin da ke kwakwalwanka. Misali ka ga mutane sun je su 10, kawai a ce maka ka cire direban moto, waye iya moto a cikin su? Da Allah cire mana wanda iya moto. Ka isa ka sani? Abu ne gaibu, sai da ba aiki aiki ba ne wanda abu ne wanda ba sufa bace ba, abu ne wanda sai abu yake sai ya bayyana. To wannan a taƙaice yan uwa na yi bayani akan gaibu domin yan uwar da za su bi ni a karatun da zan karantar su fahimta. Kuma shi ma ina mai kira ya cire girman kai, domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Lallai ka nemi ka roki wanda suka san abun in kai baka sani ba. To alhamdulillah, wannan bayani akan gaibu nan, wannan wato wani littafi ne da zan ce na rubuta shi, ko in ce hand out ko risala ɗin takaitacciya, muktasar ne, sama da kusan shekara 3 akan wannan maudu'i na maganar gaibu nake ɗaukowa yanzu nake biyawa. Kaga ainihin karatu ne misali nake yi, kaga ni ba zan ce ina yin raddi ba. To aka ɗauka ni ba raddi nake ba, amma ka saurara za ka ƙaru in Allah ya yarda. Dan ni ma na ƙaru da maganar da ka faɗa, na ƙaru da cewa akwai wanda suke raina Annabi Muhammadu. Kaga wannan abun ya cutar da ni, kuma ƙaruwar ƙaruwa ce ta raguwa. Allah ya sauke. To abin da nake so na yi magana a kayi yan uwa, hadisi yayi bayani akan al-ghaibul mutlaq. Wannan shi al-ghaibul mutlaq akan ta ne duk malamai suka yi ijma'i, manzo Allah bai sani ba, Annabi Muhammadu bai san al-ghaibul mutlaq ba, amma shi ma al-ghaibul mutlaq din Allah yana sanar da shi. To amma bari mu zo ga jawabi. To.
To shi malam da ya tashi sai ya ce shi ga hujjan shi na cewa Annabi Muhammad bai san gaibu ba. Me hujjan shi? Faɗin Allah da muka karanta, yanda Allah sa ta yake cewa walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibu. Manzo Allah, Allah ya gaya masa ka gaya ma kafirai, ba ta da musulmi ba, ka gaya wa kafirai Annabi Muhammad ka ce musu da na san gaibu lastaksartu min alkhairi, da na yawaita yin aikin alkhairi. Da Allah ku riƙe min wannan abu. Allah bai ce masa ka ce ban sanin ba tukun alam, ka ce musu da na sani da ku ga ina yawan aikin alkhairi. Ɗaya kenan. Sai manzo Allah ya ce, Allah ce ka gaya musu wa ma masaniyar su, da azaban Allah ba za ta taba shafana ba inda na san gaibi. In ji Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Amma fa ku sani ni ɗin nan ina yin gargaɗi akan abin da baku gani ba, shine wutan jahannama. Ni na gani. Wa bashirun, ina gargaɗi, ina muku albishir da abin da baku gani ba, sunan shi mene? Aljanna. Ni na gani. Aljanna mene? Gaibu ne. Wuta mene ne? Gaibu ce. Manzo Allah ya gani ko bai gani ba? Ayan nan tana kare ta manzo Allah ya san gaibu ne ko kuma ta nuna mana annabi ya san gaibu ne? To amma bayanin shine Allah ma'aunin da Allah ya bayar, da na san gaibu da dan na yawaita aikin alkhairi. Dan Allah yanzu kai Kabiru Gombe in ke tambayan ka da wanda suke yadda da kai, manzan Allah bai yi aikin alkhairi ba? Aikin alherin annabi Muhammad kaɗan ne ko mai yawa ne? Kuna mamaki ne? Kaɗan ne ko mai yawa ne? Mai yawa ne. Kai ma ka isa kama faɗi aikin manzan Allah. Me Allah ya gaya mana cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Saboda yawan aikin manzan Allah sai Allah yake ce masa ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Saboda me yasa? Saboda yawan aikin manzo Allah da Allah ya ce masa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Saboda yawan aikin manzo Allah, kai saboda yawan aikin manzon Allah sai da Allah ya kalla Annabi Muhammad ya ce masa da dakata da ibadan ma ni da ba abin da ya ce maka ya Rasulullahi. Allah ya ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Bayan wannan yawan aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ta kai ga cewa ma Allah ya sakar wa Annabi Muhammadu yanda ka so ka yi, in ji Allah maɗaukakin sarki, litahkuma bainan nasi bima araka Allah. To duk wanda yadda manzo Allah yana da aikin alkhairi mai yawa a wajen sa Annabi Muhammad ya san gaibu.
Sosai sosai.
Sannan na biyu, wannan aya tana mana bayani akan manzo Allah ya san gaibu ne. Domin abin da yasa wannan babu jayi akan cewa manzo Allah mai aikin alkhairi ne ma har da mu tsaya mana tambaya. Kai ma yanzu an tambaye ka zaka dinga ƙirga aikin alkhairin ka, sallah azhar, la'asar, magriba, yanzu sallolin ka ko an ƙirga shekaran ka 20, kai Kabir Gombe a ce an ƙirga sallolin ka, ai ka yadda sallah aikin alkhairi ne. To shekara 40 misali, yanzu shekarun ka misali ka kai 40, tunda misali shekarun da ɗan rata kaɗan tsakanin mu za a samu 10 ko wani abu, to shekara ka kai 40 misali, idan ka kai 40, to wayin na 40 ɗin sallolin da kai wayin nan ba aikin alkhairai ba ne? Ko aikin alheri ɗaya ne duk sallolinka? Balle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To da Allah ya gaya masa wa ma masani su, he mu koma Qur'ani. Wancan ma mun je Qur'ani ya gaya mana Annabi Muhammad yana da yawan aikin alkhairi. To bari mu je ga Qur'ani ya gaya mana shin su din ta samu Annabi Muhammadu? Sai Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa a wannan ayan dai muke warwarewa da ba manzo Allah ba, bari ka ji wanda suke tare da Annabi Muhammadu ba. Wanda suke tare da manzo Allah ma Allah bai yadda sun samu wannan so din ba. Sai Allah sa ta'ala yake ce mana alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazaduhum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un. Sai Allah ya ce mana ga wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato su ɗin nan da Allah ya faɗa na cewa manzon Allah da ya san gaibi da bai shafe shi ba, su ma su din bai same su ba balle Annabi Muhammadu. Ashe wannan ayan ga abu ne akan matan sarki. Sannan abu na gaba sai Allah ya gaya mana cewa wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Allah yana gaya mana a cikin suratu Ali Imran, ay suratu Zumar, wancan ayan na Ali Imran, wannan suratu Zumar, Allah ya ce mana wanda suka ji tsoron Allah ma ranar kiyama ba za su taɓa samun saban, ba za su taɓa samun as-su'u din da Allah ya gaya wa manzo Allah ɗin nan ba. Ba fa Annabi Muhammad ba, mu ma da muka yi imani wannan su din bai shafe mu ba. Sannan Allah ya gaya mana ga Annabi Yusufa. Annabi Yusufa ka san dan koran manzo Allah ne, duk da annabi ne amma a gaban Annabi Muhammadu ba kowa ba ne, ya zama kamar a da a ce mishi ba kowa ba ne da a gaban manzo Allah, domin bai isa ya saba, bai isa ana ba. In ya zo gaban Annabi Muhammadu sakawa zai. Me Allah ya gaya mana kan Annabi Yusuf? Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Annabi Yusuf ma Allah bai bari su'u ta same shi ba balle Annabi Muhammadu. Sannan Allah subhanahu wataala ya gaya mana ma idan su'u ɗin nan a Qur'ani da kaji wannan su'u din ba ana nufin wai yanda Kabir Gombe ka zo ka fara lissafi ai asu ana nufin misali ka mutu. A mutu ai a wajen Allah rahama ne. Me Allah ya gaya mana cewa da su kafirai suna cewa su ƴaƴan Allah ne, Allah ya ce a in haka ne fatamanna wal mauta in kuntum sadiqin.
Ashe mutuwa wajen Allah rahama ne. Wai yana kwatance, ai to misali akwai wani mutum, kaga irin ƙaryan, kaga ni abin da ba so kenan, kaga irin ƙaryan. Wai akwai wani mutum zai je shi aikin, zai je shi hawo jirgi, ya ma bi ta hanya, ya biya tikiti din a ɓaurauniyar hanya. To ni dai ban sani ba, tunda ba fanni na ba ne. Ka san kuma da yawa mutum yana yin abu ya san yanda ake yi. To ni gaskiya ban san yanda ake yi jirgi zai tashi ka je ka a wannan lokacin ka canza na wani ko wani hanya, ni ban sani ba. Amma in mutum yana yin abu ya san yanda ake yi, ko ba haka ba? To wannan maganar da Kabiru Gombe ya faɗa, wai he mutumin ya hau jirgin halama yana hawa he mutu. Dan Allah, dan Annabi Muhammad, ana maganar manzo Allah, ina ruwanka da wani mutum kana Allah ku duba irin wannan abu. Dan Allah na Annabi, kaman abun bakin ciki, abun jin haushi, kaman kai kuka. Annabi Muhammad, kana maganar wani mutum da ya hau jirgi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wai kenan, wai yanzu an yi kabbara kenan, ya ka dalili. Haka ake dalili? Kawai kai ka kirkiri labari shikenan. Labarin ka kai ka gane wajen, mu ba mu gane ba. Karwa kallahu, wannan labarin karwa kallahu, waye ne ya faru da shi? Annabi Haruna ne? Allah kai kuwa. To ko a ruwan Bagaja babu wannan maganan, balle a Qur'ani. A ruwan Bagaja babu wannan magana. Amma wai da ita ne ake cewa annabi bai san gaibi ba. Kuma ka ce annabi Muhammad ya fi kowa, kun ji irin tanakudin. Ka ce ya fi kowa, kuma nan ka zo kana haɗa shi da wani mutum, wani mutumin din ma barawo. Ya za ka ce musulmi ma? Yaya musulmi na gari zai zo ya ga jirgi za ta tashi, har za ta tashi ya cira wani ya ba da kuɗi shi a ɗaura shi, kuma ya je ya mutu? Ka inna lillahi inna ilaihi raji'un. To a su din a Qur'ani Allah yana nufin duk in an kai an ce su akan manzo Allah, ana nufin rahama, rahaman Allah. To kishiyanta azaba Allah yake nufi. Kar wani ya ce to ai asu ba ana nufin cewa ai wannan su'u da ka faɗa din. To da su'un da na faɗan ma dukkanin su fanqalu bi ni'mati min Allah lan yamsasuhum su'u din a wajen su'u ta bala'in duniya ma ita ma ana nufi. Manzo Allah bala'in duniya bai shafe shi ba. Fa kaifa tad'u ila dunya darurata man lahu lam takhruj ad-dunya min al-adami. Ba ta shafi manzo Allah ba, kai ta shafa bala'i, yasa kake bayani da manzo Allah. To bari mu ji bayani. Sai Allah yake gaya mana fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum. Sai Allah ya sake gaya mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya sake gaya mana kul man zal ladzi ya'sumukum min al ma'i in arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Anan me Allah ya ce mana su'u shine azaban Allah. Kana nufin cewa azaban Allah ta shafi Annabi Muhammadu? Kabir Gombe, ka amsa wannan maganar, kai haƙuri ka amsa wannan maganar ko kuma ka janye. Ashe wannan ayan baka fahimce ta ba. Duk kuma malamin da ya fassara bai kai ya ayoyin Qur'ani ba. Ga yanda Qur'ani ta fassara. Mu ba mu taɓa yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah dai masa azaba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban magana ne. To kuma wannan ayan yanda za ku gane ƴan uwa, kar wani ya ce to ai shi aya ya ja, nasi ne karara, ya kake ta tawili, ai ayoyi kake ja. To ba ayoyi nake ja ba. To shikenan, bari in je maka da Qur'ani din. A Qur'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana cewa manzo Allah san gaibi. Wani aya ne? Gashi Allah yana gaya mana cewa, Allah yana gaya mana cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika. Ya Rasulullahi, wannan Qur'ani muna baka labarin gaibu ne, in ji manzo Allah, in ji Allah kuma yake ga manzo Allah. Sannan Allah ya ce mana zalika min anba'il ghaibi nuhi ilaika, ya faɗa mana cikin suratu Ali Imran, ya faɗa cikin suratu Yusufa. Sannan a suratu Hudin kuma Ubangiji yake cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika. Wannan bayanan da na baka duk gaibu ne ya Rasulullahi, ka san gaibu. Allah fa yake ga masa ya san gaibu. Amma Kabir Gombe wai ya ce san bai yadda ba. Da mu je ga ayan gaba, da ku ji abin da yake faɗi. San bai yadda a ce Annabi Muhammad ya san gaibu. Ta yaya za a ce ya san gaibu? In an ce ya san gaibu, wai ma'ana wani maganganu da ni ba zan iya faɗa ba. Kusan mun ce mu karatu muke yi. Wancan maganganun kuma ba mu ɗauka a matsayin karatu ba, da mun warware ta. Amma wannan ƴan uwa su samu wannan ya zama muku darasi, ku san girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da irin yanda ake magana a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To a nan wani kuma sai ya ce to ni gaskiya ban gane ba wancan ayar, ai an ce annabi bai san gaibu ba. Misali irin yadda Allah ke cewa ni ban san gaibu ba a nan, can kuma wala a'lamul gaiba irin nan, nan kuma gashi nan kun kawo aya ya tabbata annabi ya san gaibu. To dan Allah ni ya zan yi na hada wannan maganan? Ya kamata a to kai haƙuri. Qur'ani dole ya sa muka ce a kuma wajen malamai. Ayoyi da yawa sun yi ta haka. Irin wannan ne Abdul Jabbar ya dinga zuwa in ya ga hadisi bai gane ba sai ya tsaya ya karyata ta, ya je gaba kuma ya ga wata ta he kuma ya rasa wanne zai kama. Ka gaskata wancan, a can kuma ka sake karyata ta. To wannan haka duk wanda ya ce zai ɗau abu da kwakwalwarsa kawai shi kai tsaye shi malami ne, wallahi ya zo ya kafa cewa Allah.
Domin abin da baka sani ba kai haƙuri ka bari. Fasalu ala dhikri, mai Allah ya ce mana? In kuntum la ta'lamuna. Wannan ayan kowa ya sani, ko ba ka ba ne akan kullahu? Fasalu ala dhikri mene? In kuntum la ta'lamuna. Da Allah mu maimaita wannan ayan. Fasalu ala dhikri mene? In kuntum la ta'lamuna. To dan Allah karmaka Allah, a tambayi masana. In ka tambayi masana, Allah zai sanar da kai kuma ta wajen su. To meye ne na gaba? Allah subhanahu wataala, ayoyi daban-daban Allah ya ga mana, qul lillahi shafa'atu jami'a. Allah ya ce duk ceto nawa ne. In ji Allah, duk ceto nasa ne. To amma me Allah ya faɗa mana kuma a wani waje? Sai Allah ya ce wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ka san sura daga cikin surun da aka saukar na farko, Muzammilu Mudassiru, ko bayan Ikra su aka zo aka saukar. Allah sai ce mana akwai ash-shafi'ina, wasu ma za su ceto ranar kiyama. Can kuma Allah ya ce mana duk ceto nawa ne. Me yake nufi? Ashe in Allah ya baka ceto, kai ma ka zama ceci. Kun fahimce ni? Bari mu je gaba. Allah ya sake gaya mana a irin wannan wajen ayoyi daban-daban, man zalla shi inda illa bi iznihi. Yace ceto nasa ne, ya ce zai ba mu wani. Kai saka ana? To gaibu na Allah ne ya sanar da Annabi Muhammad. Sai ka ce bai sani ba? Ya sani. Sannan Allah ya ce mana wala yashfa'una illa liman irtada. Allah ya ce mana la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Allah ya ce mana wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi. Allah ya kawo mana ayoyi daban burjik a irin wannan magana. Ga wani aya, Ubangiji yana gaya mana cewa ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. A wani sura ne? Suratul Nisa'i. Amma Ubangiji a wani ayan kuma in ka koma cikin Suratul Munafiqun, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Can kaga Allah ya gaya mana cewa lillahi al-izzatu, al-izzatu lillahi. Can kuma ya ce mana, yan kuma ya ce mana wali rasulihi walil mu'minina. To sai kare ta ɗaya, ka yarda kawai Allah ya bawa Annabi Muhammadu. Wanda suke cewa Annabi Muhammadu bai san gaibi ba, me dalilin su? Ai Allah ya ce shi ya san gaibi. To Allah ne ya ce Annabi Muhammadu ya san gaibi, ya ka iya kuma? To saka ina so in takaita jawabi. Wannan ayoyi suna nan burjuk da ayoyi da Allah ne ya ce Annabi ya san gaibi. Wani aya Allah ya gaya mana alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah ya gaya mana cewa Annabi Muhammadu ya san gaibu. Yace ni ne masanin gaibu, ban kuma yadda kowa ya sani ba sai wanda na zaba. Dan Allah malam kaji, misali in ce ni ne mai kuɗi, ko kuma wannan kamfanin nawa ne, ban yadda kowa ya zama mai wannan kamfanin ba sai wa'inda na zaba. Kuma wani inda na zaban wane da wane, kai kuma kai kace ƙarya ne kawai, sam nawa ne. Ya da ai wane da wane su zama suna da shi? Ah, ni nace suna da shi, nawa ne kuma nace suna da shi. To gaibu na Allah ne ya ce Annabi Muhammad yana da shi, ya ka iya da shi? Wannan girman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Don dan magana ne kaga sun yi magana na minti 3 kawai sun tura wauta a ciki, kuma a zo a yi ta damun ka kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ƴan uwa ku gane irin wannan maganganun ba ilimi suke kawo a ciki ba. Yanzu dan Allah, yanzu wannan maganan ina kawo wannan kwatance kwatance, wani mutumi zai yi kaza, wai zai je hau jirgi. Dan Allah ku ji, ana maganan manzo Allah, kana maganan wani zai je hau jirgi. To mu je magana na gaba. To shi a wannan bayanai Allah ya kama ayoyi daban-daban. Allah ya gaya mana wa ma kana Allahu liyudli'akum alal ghaib walakin Allah yastabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. A cikin suratul Imran Allah ya gaya mana cewa zan zaba wanda na zaban, kuma mu mun sani ijma'in musulmi waye ne? Annabi Muhammadu. Malamai sun tabbatar mana cewa ma annabawan Allah duk sun shiga ciki. To amma kan na yawaita magana, domin wannan maganar san akwai jawabi da yawa a cikinta, jawabi da yawa da ke ciki. Bari mu je magana na ƙarshe, don baran danna muryoyinsa da yawa ba, kamar yadda na gaya muku, domin ba raddi ba ne. Eh, ba raddi ba ne, karatu ne, karatu ne. Amma in dai ya zo yi karatu zai dami raddi, amma wannan karatu ne. Sai haka mu saurara maganar da yake faɗa na gaba, wanda insha Allah ita ce za mu warware ta. Iya maganar sabbin nan kawai za mu saka yayi, sai da duk bayanai ne yanzu irin wani labarai to.
Na'am. Ayar da suke kafa hujja da ita shine Allah madaukin sarki ya ce alimul gaibi fala yuzhiru.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Illa man irtada.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Allah ya ce alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala gaibihi ahada. Allah bai bayyanar da gaibin shi ga kowa ba. Sai Allah ya ce illa man irtada min rasulin, sai dai wanda Allah ya yarda da shi daga cikin manzanni yakan sanar da shi ilimin gaibi. Sai su ce to ai gashi aya ta ce annabi ya san gaibi. Na'am.
Ta farko kenan, bai san shi ba, sai da waye sanar da shi? To shi Allah waye sanar da shi? Shi babu wanda ya sanar da shi ko? Na'am. Yanzu abin da ya sanar da wannan manzo, manzon ya san wannan. Sauran abubuwan da bai sanar da manzon ba, manzon ya san su? Bai san su ba. Kenan ashe manzon bai san me ba? Bai san gaibi ba. Wannan abin da aka sanar da manzo, daga ran da aka sanar da manzon, manzon zai sanar da al'ummar duniya ko ba zai sanar da ita ba? Zai sanar da ita. Kenan wannan abun daga nan shi kuma ya zama ba gaibi ba. Ya zama ba mai ba? Yana gaibi ne sanda Allah shi kadai ya san shi, ba wanda ya san shi. Yayin da Allah ya sanar da annabi, to yanzu abin ya fita daga gaibi. Saboda shi ma annabi in an gaya masa zai ɓoye ne ko zai faɗa wa al'umma? Domin idan da wannan za ka kafa hujja, to sai mu ce kowa ya san gaibi. Ni ma na san gaibi, Alaramma ma ya sani, Malam Jafaru ya sani, ya sani, kowa ma ya san gaibi kenan. Kun san menene hujja ta? Da Allah madaukin sarki ya ba da tarihin wasu annabawa a Qur'ani mai girma, sai Allah ya ce tilka min anba'il gaibi.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Ma kunta ta'lamu anta.
Na'am. To alhamdulillah, wannan kun ji muryarsa na ƙarshe da irin maganganun da ke ciki. Tun da ya fara ya ja ayan Qur'anin, dan Allah kun ji magana na ilimi? Irin wannan tambayoyin da ya yi wa Allah, dan Allah akwai kimanta Allah a ciki? Dole sai ka ja da Annabi Muhammadu. Allah ya yi abu ka ce baka yarda ba? Yanzu akwai dalili tambayoyin da ya yi wa Allah fa, tambayoyin da ya yi wa Allah ma da mu amsa maka ka. Amma haka ake wa Allah? Yanzu Allah har ɗan adam zai na jara'a. Allah ya yanke hukunci ka ce kai ga yanda kake so. Mu ji abin da ya ce fa. Ya ce kun ji ai ayan da na ja, wanda na faɗa na ce Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai ya ce wai wannan ayan ita ce muke kafa dalili akan cewa manzo Allah san gaibi. Wai a wannan ayan in har Annabi Muhammad ya san gaibu, to kafin a sanar da shi gaibun da ya sani? Sai suka ce a bai sani ba. Kun ji ɗaya tambayan da ya fara yi wa Allah kenan. To in ka ce annabi ka sanar da shi gaibu, kafin a sanar da shi gaibun da ya sani? A shikenan, ya daga sai Allah bai sani, Annabi Muhammad bai sani ba kafin Allah ya sanar da shi. To sai ya sake tambayan Allah, to shikenan idan haka ne sauran abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san su ba kuma fa, ko an sanar da shi din kenan ma'ana ai akwai wasu abubuwan da Allah ya sani annabi bai sani ba, annabin ya san su, aka ce sai ce to kun ga bai san gaibi ba kenan. Allah ka ji wani magana. Sai sake tambaya na uku Allah, sai ke cewa to tambayarsa kuma na gaba shine ai in annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani, shi ma dolensa zai sanar da wasu. To idan ya sanar da wasu ya zama bai zama gaibi ba kenan, kowa ma ya sani. She ce in dai ya tabbata annabi ya san gaibu, to shi ma ya san gaibu. Kai ma ka sani, ni ma na sani, shi ma ya sani, ita ma ta sani, kowa ya sani. Da irin wannan ne har zaka ce wai kayi karatu, wai kana challenging din dukkanin shi wannan ɗarikan Tijjaniya. Da irin wannan ne, wannan ita ce karatu. Yanzu irin wannan tambayan ko yaro ka tayar in bai iya magana ba, ai zai maka wannan tambayoyin, saboda tambayoyi ne na nuna wauta ko alamun tambayan nan ba ilimi ba ne, tana nuna wauta ne. Wannan tambayan kana tambayan Allah, wannan tambayan da kalma ganin daman ka, wallahi wannan wauta take nuna, ba ta nuna ilimi a cikin akram kallahu. Saka ku sani ba komai ba ne mutum zai ta faɗa yana jin kawai yana jin daɗi. Tambayoyi irin wannan kana yi wa Allah yanzu wannan har ya kai a ce da ai magana kan addini akan wannan maganar. Irin wannan ne fa idan an tashi da ai wazi sai ka saurari ƙasar ɗinsa. Akwai wani ƙasar ɗinsa yana wani labarai wanda gaba ɗaya labarin nan in ka ji a hankali ya kamata ka gane cewa wannan ƙarya ne. Ni yanzu wannan tambayan wallahi ba ilimi na ji ba, nuna mun yayi wauta, wawa yana magana kenan. Amma ka kai a matsayinka na malami bai ka ta kai kama da wawaye ba. Wawa ne zai na cewa Allah yaya zan yi in yadda kaza. To dan Allah kafin nan wani kisar da yake barwa, wai wata matan gwamna da ya sani, wata yar gwamna ya santa, wallahi da faro take wanka, tsaban almubazzaranci. Dan Allah wai mata, wai yar gwamna ne ba za ta wanka ba, an zazzage faro, tsaban almubazzaranci. Duk wai ai kabbara Allahu akbar, shikenan ya zo da wa'azi, ya zo da hujja. Ƙarya a mata kabbara. Yanzu a hankali dan Allah a ce yarinyar nan sai ta nemo faro, nawa ne faron yake gaba ɗaya? Faran nan dai ga su nan nawa suke gabaki ɗaya? In ka ɗauko faran gaba ɗaya in ka saye su guda 10 zai mata wanka 1000, da kuma 70 70 ne ma 700. To ai bata yi almazaranci ba ma, wannan ne almazarancin su. Ka tambayi nawa ne ruwan wankan su. Kuma wannan labarin ainihin wahala ne.
Gidajen gwamnoni he ta tsaya shigar da ruwan wanka? Haba akarmakallahu, ai gidan gwamnoni, ai ina san kafi ne wa duniyanci, tunda misali a duniyancin ka ka je har irin ƙasashen wajen nan ka yi wannan, amma ai ka san cewa ko dan hotel, ƙananan hotel shawa ake budewa, balle gidajen gwamnoni. Ruwan da kansa zai zubo ya same su su yi wanka. In kuma wannan abin ba, sama da shekaru aru aru ana yin dai bedroom ɗin nan wanda ake mutum ya shiga yi wanka, kuma ruwa ne a ciki. In kuma wannan ba, gwamnati ce ta shiga swimming pool. Amma wai he ta zo ta buɗe bottle na menene su abin nan, faro, ta buɗe faro, ta buɗe faro, sai ta zazzage abokata. Allahu akbar, ni ma na mai kabbar. Amma wallahi wannan irin wannan hirin kabbarin ma na ƙarya yayi yawa kenan, amma ba kabbaran gaskiya ba. Za ka irin wannan maganganun, akramakallahu, ba laifi in ka je ka samu yan boko wanda su suna son a musu ƙarya suka gaya maka ƙarya suke so. Amma in a fannin addini ne, a matsayinka na babban mutum, ka yi gemu, ka kuma girma yanzu, don inda kai yaro ne yanzu ka fara girma. Duk yi mutumin da aka ci ban shekara 10 ba ƙaramin mutum ba ne, ta ka fara girma. Saka kana da shekaru yanzu, ka fara zama babban mutum, saboda mu ma yanzu manyan mutane ne, balle wanda suka ba shekara 10. To ya kamata ka duba wannan girman, ka girmama kanka. Ko yaya ne ka faɗi gaskiya kawai. In ko ba za ka yi gaskiya ba, ka yi shiru. A sukutu ya fi maka. In ka yi shiru man samata naja. Aka rauka Allah saka kai wannan man samata naja. To da Allah afwan, barin amsa tambayoyin da kai wa Allah, domin wannan tambayan ba wa malaman dariƙa kai ba, wa Allah kai. Malaman dariƙa su suka ja wannan ayan ko Allah ne ya ja? Allah ne ya ja. Allah ne ya ce ni ne masanin gaibu, na sanar da manzo Allah. To sai shi malam Kabiru Gombe ya ce yaya da a yi annabi ya zama ya san gaibu? Kafin annabi ya sanar da shi gaibu, ai sanar da shi aka yi. Shaka bai yadda ya sani ba, tunda sanar da shi aka yi. Yanzu kai in an yi magana ka ce ka karanta Qur'ani. In an ce ka karanta Qur'ani, aka raka Allah da Qur'anin ka ka zo a kwakwalwanka, sai ka ce a wajen malam wani na karanta, amma ka yadda ka sani. Sai da zalunci da raina manzon Allah. Yanzu hujja ne wai in annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu duk duniya ba mai kuɗi kenan ko? Me yasa? Allah, inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin, ko? Allah shine mai arziki. In ka ce kana da kuɗi, za mu ce ba mu yadda ba, kuɗin Allah ne. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Sannan duk duniya kowa jahili ne kenan. Allah ma bai faɗa haka ba. Duk da Allah yana cewa huwal alimul hakim, alimul khabir, bi kulli shay'in alim, muhidun bi. To amma da ka ga Allah duk da wannan abun a haɗa kulli shay'in ilma, amma za ka ga Allah yana kiran wasu da malamai. Ba haka Allah yake ga mana ba? Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Amma kuma Allah ne malami. Sai ka dan Allah ya san gaibu sufa ne mutlaka akan sa, manzo Allah kuma sufa ce muqayyada akan manzo Allah. Kun fahimce ni? Sannan sai ya sake cewa wai yaya da a yi abubuwan da kuma in har Allah ya sanar da Annabi Muhammadu gaibu, to sauran abubuwan da Allah bai sanar da Annabi Muhammadu ba, to su ma sun da sun rage Allah bai sanar da shi ba. Tunda Allah yana so a ce Annabi ya san gaibu, sai ya sanar da shi duka, ya zama sun samu equality tsakanin Allah da Annabi Muhammadu. In ko ba ka ba, to bai da Annabi ya san gaibu ba. To ai ba a neman yardanka. Yanzu kai komai ka sani a duniya, amma ana ce maka malam. Ba malam, ni ma yanzu malam fa nake ce masa, sabo nake yi kenan. Malam Kabir Gombe, astaghfirullah, Kabir Gombe kai. Tunda haka ne sabo nake yi. Sunan Allah ne malam, almuallimu, alalimu kai ko? Kai ma na ce maka malam. In haka ne na yi sabo, malam Kabir Gombe, astaghfirullah, Kabir Gombe kenan. Kaga tunda sunan Allah ne, kar wani ya sake ce maka malam, sai ya ce maka jahili. Dan dama imma malami imma mene jahili. Tunda ka ce annabi Allah ya bashi ilimin gaibi baka yadda ba, to kai ma ba mu yadda ba. Ko ka yi karatu ma ba mu yadda ba, ai ko yadda kai aka yi. Sannan kuma bara mu sake cewa mai arziki bai dai mu cewa matsiyaci, tunda ka arziki na waye ne? Na Allah ne. To sannan na gaba sai sake tambayan Allah, in kuma ai an sanar da annabi Muhammad, ai dole annabi ya sanar da kowa. To in ya sanar da kowa, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ya san gaibu tunda kowa ma ya sani? Ƙarya kake wannan. Ba komai ba ne ya zama dole manzon Allah sanar da kowa. Ko ni da kai ilimin ba ɗaya ba ne. Akwai abin da na sani, wallahi na sani, kai baka sani ba. Kai ma akwai abin da ka sani wanda ni ban sani ba. Gashi yanzu kana faɗin wanda ka sani, ni ma yanzu ina faɗin wanda na sani. Ba haka aka yi ba? Ka gani da ban san wannan tambayoyin da za a yi wa Allah ba. Ni ban taɓa jin an yi ma Allah wannan tambayoyin manya guda huɗu, ko ba haka ba? Manyan tambaya guda huɗu kai wa Allah yanzu. Ka gani da ni ban sani ba, amma yanzu gashi kai kayi, ni kuma ka ji irin wanda na sani, ka ji ni ma ina gaya maka tsakani da Allah. Kun ga akwai bambanci tsakanin ilimi na ma da naka, balle ilimin manzon Allah da kai. Sannan ba komai ba ne dole sai Allah ya sanar da ai manzon Allah ya sanar da kowa. Idan da komai dole sai manzon Allah ya sanar da kowa, to ai za mu faɗa ayoyin Qur'ani suna nan da yawa. Me Allah ya ga Annabi Muhammad? Allah yake cewa masa inna sanulqi alayka qawlan saqila wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Ba wannan ba, wannan Allah yake cewa fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina.
Bayanahu. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu dan baka bayanin direct daga Allah, direct daga Allah. Sannan kuma da Allah ya zo shi manzo Allah duk Qur'ani ba abin da bai sani ba, babu wannan. Amma kai kuma Qur'ani abubuwa nawa ne zan kawo maka wanda Allah subhanahu wataala kansa ya ce mana wannan mutashabihatu ne, duk wanda ya gansu ya hakura ya kalle su, amir ruha kama ja'at, baka je ka gani ba. Yanzu duk labarin aljannan da ake kai wai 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 kake ji, shi manzo Allah ya ji ya gani. Wuta da kake ji wai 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 ne, ya ji ya gani. Dan da ka yadda da akwai wuta ba za ka yi wa Allah wannan tambayoyin ba malam. Zabbana wanda za su riƙe ka akramakumullahu girman su ya kai. Saka ina kira daga yan uwa mu kiyayi raina Allah. Wannan raina Allah ne, ba wai manzo Allah ba ne kawai ba ma, ka raina Allah akramakallah. Wannan tambayoyi ka dinga shiga Allah tambayoyi, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Ba a tambayan Allah irin wannan. Ka dinga cewa Allah wai in kaza ne yaya za ka yi, kai baka yadda ba, to kar ka yadda. To na ƙarshe ai wannan tambayoyin wai yake cewa idan dai ya tabbata annabi ya sani, kowa ma ya sani. Dan Allah wannan akwai adalci? Akwai adalci? To ina so na yi tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi nan Allah da kansa ya tabbatar mana cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa shi masanin gaibu, ma'ana ya san gaibu, amma daga cikin gaibin da Allah ya sanar da shi. To wanda suke karyatawa sai su ce maka to ai tunda Allah ne ya sanar da shi ya zama ba gaibu ba. To tambayan ka zan yi, ya zama ba gaibu ba in ji waye? Wannan Allah ne faɗa ko kai ne ka faɗa? Na farko kai kai faɗa, ba Allah ba ne ya faɗa. Na biyu, yanzu duk abin da Allah ne ya ba wa mutum bai zama nasa ba. Yanzu dan Allah da zaka je ka samu Kabiru Gombe ka wanka mai mari, yana zuwa ce a kamare ne, ka ce a jikin Allah ne, na Allah ne ko naka ne? Ba haka Allah ya faɗa ba? Jikin shi ya halitta ko kai ka halicci jikin? To nasa ne. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Ya halicce ka, ya halicci jikin, ba naka ba ne. Ko kuma matansa, wani zai samu matansa ya kusance ta kai rafin din ta, zai ce shi ba rafin ya ba, na Allah ne, na Allah ne. Ko yarka wani ya ɗauka ya je ya yanka ko makamancin irin wannan. Ina ga maka ne irin yadda kai ai wannan sai ka tunani ne na wauta, ba tunani ba ne na ilimi. Duk wanda ya je makaranta ba zai na tambaya ma Allah irin wannan tambayan ba. Tambayoyin sun dame ni wallahi, ban taba ji ayo Allah irin wannan gatsalin ba. Kai Allah ba mu yadda ba, to kar ka yadda. Abinda kuma nake so in gaya wa mutane da mutum yadda da kar yadda, ƴan uwa ku gane, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da Allah ba a shiga. Allah nan da ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya ba wa manzon Allah sunansa. In an gaya manzon Allah masanin gaibu ba a yi shirka ba. Qur'ani shi ya kira Allah da mene? As-sami'u. Ko sunan waye ne? Sunan Allah ne. Al-basiru sunan waye? Ar-ra'ufu sunan waye ne? Sannan al-adil sunan waye ne? Sannan al-alimu sunan waye ne? To duk wannan an-nuru sunan waye ne? Amma Allah a Qur'ani ya ɗauka ba Annabi Muhammadu. Ba hadisi ba ne balle wani ya ce maudu'i ne. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum. Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahimun. Sunan waye? Manzo Allah. Sannan kuma sunan Allah ne. Allah ya sake gaya wa manzo Allah subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayati. Allah ya ce innahu huwa as-sami'u al-basiru. Sunan waye ne as-sami'u al-basiru? Sunan Allah ne. Sannan Allah subhanahu wataala kai abubuwa suna nan burjik wanda in mun ce za mu yi ta kawowa za mu karar da lokacin mu. Sunan Allah al-haqqu, sunan Allah al-mubinu, sunan Allah ash-shahidu, sunan Allah an-nuru, duk ya ba manzo Allah. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. To suna nan da yawa. Shi yasa Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu da ya tashi ban Annabi Muhammad akan wannan malin ya ce kulli kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un mukthirun wa akhu ramzi kazalika awsaf al-amin ka annahu li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maizi. Yace idan na tashi ban Allah sai na rikide na dimoce. Haka manzo Allah ma da nake ban sa nace sifofin Yesu mun duk iri ɗaya ne. Allahu Allah ne ya faɗa da kansa, ya ce ni ne masani, ya ce manzo Allah ka sani ko Allah baka malan takun ta'alam wa kana fadlullahi azima alayka azima fadlullahi. Sannan kuma Allah ne ya ce masa ka sani. Allah ne annuru, kuma ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, kuma ya ce mana qad ja'akum billahi nurun wa kitabun mubin. Shine as-sami'u al-basiru, dukkan Allah ya ba manzo Allah. Saka ahasiduhu mut inna aishaka ankadu. To abu na ƙarshe da nake so na rufe, na so in kawo gaibobin da Annabi Muhammad ya sani kaɗan, in ba da koda guda ɗaya ne, amma bari mu je ga maganan malamai. Malamai, wannan aya da Kabir Gombe ya ja, afwan da Allah, wannan aya da Kabir Gombe ya ja, shin haka take a wajen malaman duniya? Ko shi Kabir Gombe ne kaɗai ya fara fahimtar wannan? To tafsiran duniya ga baki ɗaya kaf, ba wani tafsirin da suka zo wannan ayan suka yi ma Allah irin wannan tambayoyi masu girma haka, tambayan da babu amsanta sai dai aka kautan jahannama. Wannan tambayoyin duk tafsirin duniya Saka ba karatu yake ba, yana yin jawabin kansa ne. Ganan tafsiri daga fari a hannuna, ganan tafsir na al-Imam tabari. Al-Imam tabari tafsirinsa mujalladi na 32, shafi na 671, ƙarƙashin wannan aya da Allah subhanahu wata'ala yana faɗin cewa wato illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Da ya zo kan waye ne ake nufin Allah ya sanar da su gaibu, abin da ya fara kawowa ya kawo Annabi Muhammadu ne, domin ya kawo ya ce manzo Allah da dukkanin annabawa. Illa man irtada min rasulin, sai ya ce fa yu'allimahu aw yuriyahu iyyahu illa man irtada min rasulin fa innahu yuzhiruhu ala ma sha'a, ala ma yasha'u min zalika. Al-Hafiz mene Ibn al-Imam at-Tabari, wanda shine mun sani ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, wanda ya rubuta tafsiri mai suna Jami'ul Bayani fi Ta'wil al-Qur'an, wato Muhammad ibn Jarir ibn Yazid ibn Kathir ibn Galib al-Amili at-Tabari, shi ya faɗi wannan maganar. Waye yace? Annabi Muhammadu. Al-Imam at-Tabari nan kuwa yau barin shi duniya ya kai shekara 1100 da wani abu barin shi duniya, dan ya bar duniya hijira ta shekara 310 ne. Sannan mu je gaba, ga nan al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi shi kansa a tafsirinsa ya tabbatar da cewa wannan masanin gaibu a wannan ayan Allah ya ba wa Annabi Muhammadu ilimin gaibu. Me ya faɗa? Abinda al-Imam ya faɗa ya ce fa innahu yuzhiru ala ma yasha'u min gaibihi illa man tara min rasulin ɗin nan, ya ce duk annabawan Allah ne. Sannan dukkanin idan ka dinga tafiya har su Ibn Kasir sun faɗi wannan maganar, amma a taƙaice bari in jero kan malamai kawai saboda kar na tsaya karanto mai malaman suka ce. Daga cikin malaman da za mu warwaro, mu ware, mu nuna masa wannan dukkanin malaman duniya ne sun tafi akan cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi gaibu. Kafin mu je kan malamai, ga muhaddisai sahabban Annabi Muhammadu: Sayyidina Usman ibn Affan, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Umar, Sayyidina Huzaifah ibn al-Yaman, Sayyidina Hassan ibn Sabit, Sayyidina Abdullah ibn Umar, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Al-Hasan ibn Imam Ali, Sayyidatuna Aisha, Sayyidina Qatada, da wasu sun fi adadin adadi, duk sun rawaito manzo Allah ya san gaibu. Duk wayannan sun rawaito Annabi Muhammad ya san gaibu. Ɗaya daga cikin sahabbai ma ya ce manzon Allah ya dinga gaya mana gaibu tun daga safe har dare. Yace kai wallahi duk abin da ya faru da wanda zai faru a nan gaba sai da Annabi Muhammad ya gaya mana, kuma gaibu ne. Maza ya gaya musu gaibu ne, su ma sun riƙe sun san gaibu. Sannan mufassirai masana hadisi me suka ce? Amma mutane su gane, in an ce Annabi ya san gaibu ana nufin ilimin sa ɗaya da Allah ba. A'a, gaibu kala biyu ne: akwai gaibu al-mutlaq, akwai al-muqayyad. Al-mutlaq shine wanda Allah shi kadai ya sani, al-muqayyad kuma kowa yana cikin sa. To shine daga ciki mufassirai gana Abdullahi ibn Abbas, turjumanul Qur'an, wanda ya faɗa a cikin littafin sannan Tanwir al-Miqbas min tafsir Ibn Abbas, wanda al-Imam Firuz Abadi ya taro wannan, mujalladi na farko shafi na 489. Idan ka koma a Kabir Gombe zaka ga wannan aya da wasu bayani duka sun tabbatar maka cewa manzo Allah ya san gaibu. Daga bakin wane? Abdullahi ibn Abbas. Sannan Abul Hajjaj Mujahid ibn Jubair at-Tabi al-Makki al-Qurashi, shi ma idan ka ɗauko, wanda ya bar duniya, shi barin shi duniya ya kai shekara 1250 ya kusa. Al-Imam Mujahid, mujalladi na farko shafi na 709, shi ma za ka ga magana a cewa Annabi Muhammadu mene? Ya san gaibu. Mu duba Abu Muhammad Abdullahi ibn Wahab al-Misri, wanda ya rubuta tafsiri tafsirul Qur'an min al-Jami' li Ibn Wahab, wanda mujalladi na uku shafi na 45. Wannan ma yana daga cikin wanda suke kusan tabi'u tabi'ina ne, domin shi ma ya bar duniya hijira na shekara 197, kusan sa'o'i ne da su al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, domin al-Imam Bukhari an haife shi a ya girma Imam Bukhari. Imam Bukhari an haife shi hijira na shekara 156 ne, shi kuma ka gani barin shi duniya ne ma 197. Sannan idan muka duba al-Imam Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani, wanda ya bar duniya hijira na shekara 211, shi al-Imam Abdurrazzaq a cikin tafsirinsa tafsirin Abdurrazzaq, mujalladi na huɗu shafi na 355, ya tabbatar da Annabi Muhammadu mene? Ya san gaibu. Muna nawa muke ne kan? Na biyar, Abu Muhammad Sal ibn Abdullahi Tustari a cikin tafsirinsa tafsirin Tustari, mujalladi na farko shafi na 550, shi ma wannan ya bar duniya hijira da shekara 283 ne. Duk wanda muke kawo sun fi shekara 1000 a ƙasa, sun tabbatar da cewa mene? Manzo Allah sallama ya san gaibu. Al-Mufassir al-Kabir Ibn Jarir al-Tabari, shi ma wanda ya bar duniya hijira da shekara 310 kamar da yanzu na faɗa. Al-Imam Tabarani a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan an Tawil Ayatul Qur'an, shi ma ya tabbatar a mujalladi na shida ma ya kawo, banda wanda muka faɗa mujalladi na 23 shafi na 266, ya tabbatar cewa manzo Allah mene? Ya san gaibu. Sannan mu duba Abu Ishaq az-Zajjaj, wanda shi ma bar duniya hijira da shekara 311, shi ma a cikin littafin sa Ma'anil Qur'an wa I'rabihi ya tabbatar da cewa manzo Allah ya san gaibu, mujalladi na 1 shafi na 492. Sannan mu duba Abu Abdurrahman Muhammad ibn Abi Hatim Ar-Razi, wanda ya bar duniya hijira da shekara 327, shi ma ya tabbatar mana a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, mujalladi na 3, shafi na 820 da nawa da biyar, akan cewa Annabi Muhammad ya san gaibu. Na nawa muke? Na tara. Abul Laysa Samarkandi, wanda shi ma bar duniya hijira da shekara 373, ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad ya san gaibu a cikin tafsirinsa mai suna Baharul Ulum, mujalladi na 3, shafi na 503. Sannan mu duba Abdul Karim Ibn Hawazin al-Quraishi, shi ma a wanda ya bar duniya hijira na shekara 556, wanda ya rubuta tafsirin suna Al-Aiful Isharat, mujalladi na 1, shafi na 300, ya tabbatar da waye? Annabi Muhammad ya san gaibu. Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad Shamsuddin al-Qurtubi, wanda mun kawo shi, ya bar duniya hijira shekara 600 ne da 71, amma shi ma ya rubuta tafsirin suna Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, mujalladi na 19, shafi na 17, ya tabbatar da Annabi Muhammad ya san gaibu. Mu duba irin su al-Imam al-Baidawi da malamai masanan tafsiri su irin Ibn Kasir din ma wahabiya ne, amma sun tabbatar wa ne Annabi Muhammad ya san gaibu. Duk malaman musulunci sun ce Annabi Muhammad ya san gaibu. Kai kadai ka yi tsangolo, ka daga kanka ka buga ka ce wai Annabi Muhammad bai san gaibu ba, ko ya sani baka yadda ba. Kai ta magana kawai, kana shekara 40 da kai, wanda su wayannan mutuwansu ake maka labarin shekara 10,000, 1,000 da wani abu da wani abu. To wannan mun koma malaman tafsiri ne. To mu kuma wajen malaman hadisi, dan da ya cewa ka san wasu sun yi rashin kunya. Ah, to malaman wannan, kana magana malaman tafsiri sun san hadisi ne? To malaman hadisin ga sunan: Al-Hafiz Al-Maziri, ka duba Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Ibn Hajar da mun koma wajen sa babu mu je ga bayani ba. Ibn Hajar sai da ya buga ƙirji ya ce wai wani gabo ne dai tasono ne zai ce Annabi Muhammad bai san gaibu ba. Ibn Hajar fa yake wannan maganar fa, aka rahimahullah, ya ce duk wanda ya ce manzo Allah bai san gaibu ba, ya ce jahili ne, bai san Annabi Muhammad annabi ba ne.
Gaskiya ne.
Ya ce in kuma ya san Annabi Muhammad annabi ne, to bai yadda Annabi Muhammad annabi ba ne.
Gaskiya ne.
Domin me ma'anan annabiyu? Shine mai ba al-mukhbiru anillahi bil yaqin. In an ce annabiyu ma, kalmar da ake nufi masanin gaibu. Fassaran annabiyu mai ne masanin gaibu. Shi yasa Allah ke ce mana: "Wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum." Annabi Isa kenan. Ina ba ku labarin gaibu, abin da kuka ɓoye a ɗakin ku, wanda kuke ci. Yanzu ina za an gaya muku, ba gaibu ba ne? Annabi Isa ma kenan. Balle Annabi Muhammad, wanda Allah ya ce: "Wa ma huwa alal gaibi bidanin." Wani ruwan bidanin. Kai Allah ya ce manzo Allah ban isa ma ruwan gaibu ba. Wa innahu fi ummil kitabi ladina al aliyyul hakim. Shine wanda Allah yake gaya masa cewa wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai na ga na tara Annabi Muhammadu. Kai kana nan kawai ka ce wai baka yadda ba. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu, afuwan akramaka Allah in na yi zafi, amma ka ji tsoron Allah. To mu je malaman tafsir. Al-Hafiz al-Maziri a Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar, shafi na mujallad ne 12, shafi na 41. Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki a Fathul Bari, shi ba mujalladin 12, shafi na 412. Mu duba al-Imam at-Tayalisi, shi ma al-Imam at-Tayalisi a Fathul Bari, mujallad 8, shafi na 399. Al-Imam at-Tayalisi kenan. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani shi din ma mujalladi na 8 a Fathul Bari ɗin, shafi na 399. Jalaluddin Suyuti, Al-Hafiz Abdurrahman kenan, a cikin Qutul Muqtaza ala Jami'i Turmuzi, afwan, Qutul Muqtazi ala Jami'i Turmuzi, ya faɗa mujalladi na 2, shafi na 797. Sannan Abul Hasan Nuruddin Sanadi a cikin Hashatu Sanadi ala Ibn Majah, mujalladi na 2, shafi na 151. Sannan Sulaiman ibn Khalaf At-Tajibi Al-Qurtubi Al-Baji Al-Andalusi ya faɗa a cikin Al-Muntaka Sharh Al-Muwatta, mujalladi na 2, shafi na 182. Sannan Muhammad Anwar Shah Al-Kashmiri Al-Hindi, dan ƙasar Hindiya ne. Kaje ƙasar Indiya ma wani yana kawo mai naushi, yana cewa a cikin littafinsa Arfush Shaza Sharh Sunan Tirmidhi, Arfush Shazi afwan, shi ma ya kawo Shamsuddin As-Safiri Ash-Shafi'i a cikin Al-Majalis Al-Wa'aziyya fi Sharh Hadith Khair al-Bariya, shi ma sharhin Sahih Bukhari ne, shi ma ya tabbatar da manzo Allah sani. Al-Imam Nurbatashi, Al-Imam Ibn Sayyad, Al-Imam Al-Qastalani a cikin Irshad As-Sari Sharh Sahih Bukhari, mujalladi na 10, shafi na 365. Dukkan wa'annan malaman hadisin duk sun tabbatar da Muhammad ya san gaibu. Kai, malaman sufaye duk duniya su kan sun ce Annabi Muhammad ya san gaibu su ma. To mu bar malaman sufaye, mu koma kan malaman Wahabiya. Bari mu fara ma da sau'inka. Abin da ya sa dan kawo malaman Wahabiya, su ba dan malamai ba ne a gona, amma kuma domin su ma sun faɗi gaskiya. Kun ga ai Allah ya umarne mu yi adalci. Malaman su kuma sun yi adalci, kuma su hujja ne a gare ka. Duk wayannan malaman in ya ga dawa zai ce duk sun bata, Allah ya fi musu. Wallahi duniya ana makirci, duk sun bata, Allah ya fi musu. Allah ilaha illallah, Allah sauƙi. To bari in fara da wanda yake sa'anka ne a wajenka, tunda na san shi an ya faɗa ka ce kai ma shugaba ne a yanzu. Shi ma shugaba ya riƙe na Izala a fannin addinin Musulunci, an ce mai rank ɗin shi shugaba ne na Izala. Abubakar Muhammad Gumi babban malami ne a cikin malaman Izala.
Yana faɗa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mujalladi na farko, shafi na 92, shi ma ya tabbatar da Annabi Muhammad ya san gaibu. Allah saka masa alkhairi. Uthaymin, wanda shi kuma na zamanin nan ne, shi ma cikin littafin sa Majmu'u Fatawa nasa, mujalladi na 5, shafi na 200, yace Allah yana sanar da Annabi Muhammad gaibu. Ban karyata ba, da kansa ya faɗa. Yace anna Allah yutli'uhu sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sallam al-ghaiba, Allah yana sanar da Annabi gaibu. Ibn Baz, bin Baz kenan, ka san Ibn ɗin nan, shi ma cikin Majmu'u Fatawa nasa, mujalladi na 5, shafi na 357, yace annal ghaiba lillahi wahdahu wa yu'lamu minhu ma nassa alayhi al-kitabu aw sahhat bihi sunnah aw istakhrajahu al-insanu fi at-turuq allati 'allamahu Allah iyyaha. Shi kama ya ce wani ma yana iya sani, ba ma Annabi Muhammad ba, wani kawai shaka tafi zai sani. Albani a cikin mausu'an sa, mujalladi na 4, shi ma a hadisi na 292, shafi na 834, sannan da 44, afwan, da 33, afwan, da shafi na 290, yana cewa wa in kana an-nabiyyu la ya'lamu al-ghaiba fa inna Allah yudluhu ala ba'd al-mughayyabat. Ya ce Allah yana sanar da Annabi Muhammad gaibu, duk da shi ma tanakudi. Ibn Abdul Wahhab, kun san waye Ibn Abdul Wahhab kuwa? Duk wani wanda kuke jin ana ce mishi dan izala, wahabiya yake. In an ce wahabiya, shine wanda ya zo ya sa aka kakkashe musulmi akan cewa ba su bi shi ɗin nan ba. To shi Ibn Abdul Wahhab da kansa a cikin Ad-Durar Saniya, mujalladi na farko, shafi na 132, an kawo yanda ya tabbatar Annabi Muhammad ya san gaibu. Sannan ga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Madarij Salikin, mujalladi na 2, shafi na 458, ya ce mene? Manzo Allah ya san gaibu. Ibn Taymiyyah ma ya tabbatar shi ma Annabi Muhammadu ya san gaibu. Yan uwa, baran tsawaita ba, wannan na kawo masa malaman sa ne na duniya, amma ban so karatu na yi tsayi ba. Na so in dan kawo ko da hadisi ɗaya ne daga cikin sanin gaibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma insha Allah za mu yi karatu na biyu mai suna gaibobin da Allah ya sanar da Annabi Muhammadu, ko kuma mata wani suna mai ma'ana. Wannan shine raddi, a ba raddi ba, ƙalubale ga Malam Kabiru Gombe. Astaghfirullah, na ce mishi Malam Kabiru Gombe, domin shi yace in ka ce malam, kar ni ya kafirta ne yanzu. In ya ga bayan da zai kafirta ne, ce to ka ce min malam, Allah ne masani, ko ba haka Allah ya faɗa ba? To tunda Allah ne masani, na ce mishi malam, kaga ni na ba da dama ya kafirta ni. To ga Kabiru Gombe, wanda afwan, kar na yi zalunci, astaghfirullah, wani yanzu nake ganin yana mun sako, ya mun text message akan cewa Kabiru Gombe ina ce mishi shugaban izala, ashe shi ma dan izala ne. Yace in na faɗa ka ban musu adalci ba. To ina ba mu yan izala haƙuri. Korarren sakataren izala ko yawa, korarren sakataren izala, wannan rank din shi kenan. To abin da ya faɗa gashi na mayar maka. Daga ƙarshe zan cike mana da wani gaibu guda ɗaya na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma babu lokaci, babu lokaci. A nan zan tsaya insha Allah. Yan uwa, ku tare mu a jawabi na biyu. Wannan maganan gaibin za mu faɗaɗa ta in Allah da za mu yi ta har ta kai episode 5 in Allah ya ba mu iko. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah ya saka.